Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban karatun littafinmu mai suna Zawarci, mallakar Mrs. Sadauki. Malamin da zai koyar da mu dabarun kula da majinyaci da ke ɗauke da wata cuta wacce mutane ke fama. Amma kasantuwar mu malaman jinya, bai kamata mu ma mu nuna ƙyama ba, sai dai tausayi da kuma taka tsantsan. Har ya gama jawabinsa ban fahimci komai ba saboda duniyar tunani da na lula. Bayan mun fito ne nake cewa, "Maryam, wai dan Allah menene ke yawan gama ku faɗa da Habibinki?" "Karatu na mana, sannan ni sam kuma na faɗa miki ban wani marmari, shi kuma hakan na ɓata masa rai," Maryam ta bani amsa. Na ce, "Yanzu dai sai in mun samu haɗuwa zan yi miki bayanin yadda zaki kawo ƙarshen matsalar ki." Ta wani rungume ni tana godiya kafin mu rabu kowa ya kama gabansa. Asibitin da aka kai ni na tafi ɗakin da ake ajiye kaya, na shiga na ajiye jakata, na kuma ɗora farar rigar likitoci, sannan na nufi sashin marasa lafiya. Da ni da sauran ɗaliban da suka zo koya duk muka dinga duba marasa lafiya, in kuma abin ya fi ƙarfin mu sai manyan mu su duba. To yau za mu shiga ɓangaren masu fama da ciwon asma, wato huka. Da farko za ku yi musu tambayoyin abin da suke ji kafin ku fara ba su magani, cewar likita da ke koyar da mu. Duk muka jinjina kai kafin mu take mata baya. Da na shiga ɗakin sai da na ji tsikar jikina ta yi wani tsum. Cak na tsaya ina ƙarewa majinyatan kallo. Da yawa daga cikinsu babu wata cutar asma da suke fama da ita, face jinni ne ke haifar musu da ɗaukewar numfashi tare da danne musu ƙirji. A haka dai muka dudduba su muka fito. Yanzu damuwa ta ta ya zan taimaki mutanen ban sani ba. Sai da muka yi aikin tuƙuru kafin mu tsaya mu ci abinci. Yau ɗin ma ƙarfe 2 muka tashi. Na fito kenan ina neman abin hawa sai na tsinkayi Yaya Khalid, fuskar nan tasa kicin kicin tamkar bai taɓa dariya. Mugun tsoronsa da shakkarsa ce na ji suna yi wa zuciyata ɗaurin goro. A sanyaye na ƙarasa kusa da shi, sallama ɗauke da bakina. Ya amsa ciki ciki, sai kawai na soma wasa da yatsun hannuna. "Sai na ce ki hau sannan za ki hau ko?" Ya tambaye ni yana min wani kallo mai saman ruwa. Da sauri na je zan hau, jiki na yi min rawa, amma ya dakan wata uwar tsawa da ta kusa sa na faɗi don tsoro. "Kar ka sake ka hau min babur, ni sa'anka ne?" Yaya Khalid ya faɗa yana hararana. Shu na ji kamar fitar iska ya gusa daga jikina har sai da na ja ajiyar zuciya. Babur ɗin na hau, ya daidaita sabon madubin babur ɗin da ya canza yana kallo na ta ciki kamar wacce aka shuka. Haka ni ma na tsayar da ƙwayar ido na cikin nasa muna kallon juna. Wani irin azababben so nake hangowa cikin idon Yaya Khalid da zurfaffiyar ƙauna. Na ja wani dogon numfashi ba tare da na shirya ba. Ina mai kai dukkan hannuna na zagaye cikinsa. A hankali na kwanta a gadon bayansa ina mai lumshe ido. Na saki wani guntun murmushi jin Yaya Khalid ma ya sauke ajiyar zuciya. A hankali ya soma tuƙa mu kamar bai son gudu. Mun yi nisa sosai kafin na tsinci muryarsa, "Ina son ki, Sairat. Sairat na son yayanta." Na ba su amsa ina mai fitar da zallar yarintata. Wani murmushi na kuma saki lokacin da na ji hannunsa kan nawa da ke manne ga jikinsa. "Zan kula da ke, zan kuma nuna miki ƙauna, sannan duk rintsi ba zan bari a raba mu ba." "Na gode, yayana," na furta ina jin wata irin nutsuwa. A hanya ya tsaya ya saya min kayan marmari. Muna isa gida ya miƙa min ledar. Wanka na soma yi kafin na wanke su na yayyanka. A tare duk 'yan gidanmu muka ci. Yaya Khalid sai kallo na yake kamar yadda na lura, kuma yau hakan na yi wa Ammi Habiba daɗi. Bayan nan mama ta miƙo min jiƙe-jiƙen da ta yi, na kuwa shanye su tas. Bayan sallar la'asar kuwa wata dunƙulalliyar kaza ta bani, na ci na ƙoshi, hatta roman sai da na sha. Da dare kuwa ina zaune a ɗaki ina duba littattafai na, Ammi Habiba ta shigo ta zauna gefe na ta rufe littafin. Ina mai kallon ta na saki murmushi na ce, "Ammi, yau kamar kina cikin damuwa." "A'a, ko ɗaya, kawai ina tunanin wani sati mai zuwa kina can Yamai a ɗakin ki," ta faɗa tana wani murmushi wanda na fahimci ƙirƙirar shi ta yi amma ba daga ƙasan zuciyarta ya fito ba. Na ɗan rufe fuskata da tafin hannuna ina ‘yar dariya. Ta ce, "Ja'ira, buɗe fuskar, faɗa min abubuwan da suka faru da ke a yau." Daman na san akwai abin da ya kawo ki, na faɗa a zuci kafin na ɗan yamutsa fuska na ce, "Babu komai, kawai aiki ne kamar kullum." Hannuna ta kamo ta ce, "Kina ji na, Sairat? Kar ki ɓoye min komai, ki sanar da ni, kar ki ji tsoro ko shakka. Amminki na tare da ke a kowane irin yanayi. Ɗazu yayanki ya sanar da ni kin ga wani abu har madubi ya fashe. Please, ina son ki siffanta min abin da kika gani ɗin." Jikina ne ya ɗan soma rawa.
Kafin na soma bata labari. Wasu halittu ne biyu, ɗaya baƙi ƙirin, ɗayan kuma fari tas. Wanne ya fi girma daga cikinsu? Ta yi saurin jefo min tambayar kamar da alamu ta san da zaman halittun. Baƙin ya fi girma, na bata amsa, sai ta ɓata rai tana cewa da saura dai har yanzu me? Na tambaya. Babu komai, yi karatunki. Tana gama faɗa ta fice. Na bi bayanta da kallo kawai, ina jin a zuciyata tabbas akwai abin da take ɓoye min. A ƙasar Canada, a natse Ma'ida ke shiryawa cikin riga da wando jeans. Bayan ta gama ta ɗora after dress baka, tana tsaka da naɗa kallabin a kanta Hashim ya shigo yana yi mata kallon nan da ya saba yi mata tun lokacin da aka kawo ta. Wani takaici ne ya rufe ta ganin ya nufo ta, nan tuni ta san sauran ba ta da ikon yin kwalliya ta yi tsaf sai ya neme ta, kuma kayan takaici ba gamsar da ita zai yi ba. Ta rintse ido, hawaye na silalo mata sa'ilin da ta ji yana cire duk uban kayan da ta yi ado da su. Hashim bai magana, ya zama kurma ne na ƙarfi da yaji, ko kuma za a iya cewa ya mayar da kansa kurma ta sanadin shaye-shayen kayan maye. Wannan ya saka babu wata fahimtar juna tsakaninsa da matarsa Ma'ida, ba su yin hira, kawai dai yana sauke buƙatar sa ne a kanta. Ko kaɗan bata ƙi bashi haƙƙinsa ba, sai dai shi yayi kiɗansa da rawarsa. Ko cikakken minti 3 ba a yi ba ya koma gefe yana mayar da numfashi. Ita kuma cike da takaici ta tashi ta shige toilet ta tsarkake jikinta. A gaggauta wannan karin ta shirya cikin doguwar riga farasal mai mayafi. Jiƙaƙƙen gashin kanta ta gyara kafin ta ɗauki jakar makarantarta ta fice. Direban na ganin ta ya taso da sauri ya buɗe mota. Har aka kai ga makaranta tana tunanin mafita, sai dai ta rasa wa za ta tunkara da maganar. Sosai take jin kunyar mamarta Sakinatu. Dama dama Anti Nafisa kuma in ta shaida mata za ta bata shawarar rabuwa da Hashim ba, duba da ɗan uwanta ne na jini. Sannan rabuwar aurensu tamkar saka igiyar auren mahaifiyarta ne a haɗari, don ta lura an aura mata Hashim ne don ya zame mata ƙarfen ƙafa. Har suka gama duk darasin su na yau, takaicin mijinta bai gushe mata ba. Ko da ta fito tuni direba ya zo ɗaukar ta. Kalle-kalle ta soma yi tana yaba kyawun garin, har za ta ɗauke idonta daga windo sai kuma suka sauka kan wani allon sanarwa kan hanya. "Ɗan dakata," ta ce wa direba, ya kuwa taka birki. Ta ce, "Yi baya kaɗan." Sai yayi yadda ta ce ɗin. Rubutun da ke kan allon sanarwa ta karanta kafin ta ciro wayarta a jaka ta ɗauki wani abu. "Mu tafi," ta faɗa tana sakin murmushi. Direba na sauke ta, direct ciki ta shige. A falo ta tarar da shi yana aiki da system. Ta taɓe baki ta ce, "Kamar da gaske." Ya ɗago ya dube ta kawai. Ita kuma ta ɗauke kai kafin ta shige bedroom ɗinta. Wanka ta soma yi sannan ta zo ta haye gado. Mamarta ta kira suka gaisa kafin ta ɗauko abin nan da ta gani kan allon sanarwa ta shiga Facebook. Satar ta yi, babu jimawa kuwa sai ga group ɗin ya bayyana. Babu wani tunani ta shiga, a hankali ta soma bibiyar duk abubuwan da aka taɓa posting da kuma comment ɗin mutane. Posting na ƙarshe ne ya ɗauki hankalinta. Sai ta gama tamkar tana son shiga. Zance ne akan mutum ya tura hotonsa za a faɗa masa duk matsalolin da ke jikinsa da kuma maganinsu. Kamar wacce aka tsikara haka ta miƙe ta je ta ɗauko hoton Hashim tura a group ɗin da yau ne kawai ta shige shi, bata san komai a kansa ba. Bayan Ma'ida akwai waɗanda suka tura nasu hotunan. Kamar ƙiftawar ido haka kuma kowa ya samu amsoshin duban da aka yi masa. Ma'ida ta wani zabura ta tashi zaune tana waro ido ganin an bata tarihin Hashim tun daga ranar da larurar ta same shi har aurensu da shi da kuma matsalar da yake fuskanta. Gabanta na faɗuwa ta danna wani jan layi inda aka rubuta "In mutum na son kawo ƙarshen damuwarsa ya danna nan." Ta kuwa danna, babu jimawa aka aiko mata da amsar da ta girgiza tunaninta. Dukkanin ilahirin jikinta rawa yake. Sannan ai tsafi ne ta furta tare da son fita daga group ɗin. Sai dai abu ya ci tura, dan da zarar ta goge sai ta ƙara ganin ta ciki. Ta matsa kuwa sai ga kira ya shigo wayar mai ɗauke da sunan group ɗin Ruhaniya. Wayar hannunta ce ta suɓuce mata jin wata muryar mara daɗin amo na ce mata, "Barka da shigowa duniyar Ruhaniya, gidan wanke zuciya da biyan buƙata. Hajiya Ma'ida, haƙiƙa kin yi jajirtaccen aiki na ceto mijinki da kika. Zai samu lafiyar dukkan matsalolinsa. Mun taya ki murna, aikinki yayi kyau. Mun cika miki muradinki, saura ke ma ki ji namu. Oh, sai mun sake zuwar miki a karo na biyu." Tsit muryar ta tsaya. Ita kuwa Ma'ida ƙuri ta yi wa wayar tana kallo cike da tsoro. Tana cikin wannan yanayin sai ga Hashim ya shigo da sallama ɗauke da bakinsa. Fuskarsa kuwa cike da annuri. Ma'ida ya kira sunanta Kamar mai koyon magana kafin ya ƙaraso ya rungume ta. "Kin ga na soma magana, bakina ya buɗe," ya sake furtawa cike da tsantsar farin ciki. "Menene? Ya naga baki murna? Kuka kuma? Kukan menene?" Ya furta yana ɗora ta kan cinyarsa, ya soma share mata hawayen. Cike da tattali ya soma rarrashinta tare da furta mata kalmar so. "Tun ranar da na fara ganin ki na soma son ki, na san ke ma kina so na ko?" Bata ce komai ba, ta zare jikinta daga jikin nasa ta shige toilet. Ƙarƙashin shawa ta shige ta buɗe shi har ƙarshe, ruwan suka soma jiƙata. Kuka take sosai tana da na sani marar amfani. A halin yanzu ta fahimci rayuwarta na cikin haɗari. Ta yi saurin lumshe ido jin Hashim a bayanta ya rungume tamkar a fim ɗin Indiya. Haka ya soma ya yi mata wanka da romantic, yana wani juyo da ita suna facing juna. Ya kafe ta da idonsa kuma ya ƙi ba ta damar janye su. Sai da ta ji leɓensa kan nata ne sannan ta ƙara lumshe ido a karo na biyu. Kissing ɗin da yake mata ya sha bamban da na sauran lokuta. Yau na musamman ne, har ita sai da ta ji a jikinta. Ma'ida bata ida rufewa ba sai da ya raba su da kayan jikinsu. Ko kaɗan bai kashe famfo ɗin ba, ya dai rage gudun ruwan. A cikin kunnenta take jin yana karanto addu'a. Ta yi saurin ƙanƙame shi cike da shauƙi. Yau ta ji abin da ko a duniyar mafarki bata taɓa jin sa ba. Sai da Hashim ya shayar da su duniyar zuma sannan ya yi musu wanka, ya ɗaura musu tawul, ya kama hannunta don su fita, amma ta yi tsaye tana kallon sa. Ya sakar mata murmushi tare da sa kan hannuwansa ya saɓe ta zuwa waje. Kan bed ya kwantar da ita, ya yi mata rumfa da ƙirjinsa. Suna kallon juna. "Menene ke damunki?" ya tambaye ta. Kai kawai ta girgiza masa. Ya ce, "Kar ki yi min ƙarya, Ma'ida, sanar da ni ko ma menene." "Babu komai," ta furta da ƙyar tana mai yunƙurawa za ta tashi, amma ya mayar da ita. "Sai kin faɗa min gaskiya." "Allah babu komai," Ma'ida ta furta. Ya girgiza mata kai ya ce, "Wallahi ƙarya kike, akwai abin da ke damunki. Kawai ki sanar da ni zai fi miki." "Na ce maka babu, ko ƙarya kake so na yi?" ta furta a ɗan hasale tare da tashi ta nufi dressing mirror. Lotion ta buɗe ta soma shafe jikinta da shi. Ta ƙi yarda su haɗa ido ita da Hashim ko ta cikin madubi. Ta ɗauki turare ta fesa sannan ta gusa zuwa durowa ta zaɓi kaya ta saka duk a gabansa. Tana gamawa ta fice falo. TV ta kunna ta koma gefe ta soma kallo. Duk dan mugun tunanin ruhaniya ya fita kwanyarta, amma kayan takaici tana tsaka da kallo aka soma wani shiri mai laƙabi da Mafiya. Alamomin yadda za a gane mutum ɗan mafiya da kuma dalilin da ke sa mutane su shiga. Da farko ta soma jin haushin shirin, amma daga ƙarshe sai ta ɓige da kallo har da tashi ta ɗauko madara a cikin firij tana kallo tana auna dukkan abubuwan da aka faɗa. "Kallo kike?" Hashim ya tambaye ta. Kai ta gyaɗa masa. Ya zauna gefenta tare da karɓar robar madara ya soma sha. Suna kallon juna. "Ka kira su uncle ne?" Ta samu kanta da tambayarsa. "A'a, sai na samu kanki tukunna. Maimakon ki taya ni murna, sama da shekara 5 ina cikin wannan hali, amma sai kika tsiro da wani game fuska." Ma'ida ta ja dogon numfashi kafin ta ce, "Ka yi haƙuri, akwai wani ɗan abu ne da ke damuna." "Menene shi?" Kai ne ta basa amsa tana mai sakin murmushi mai sauti haɗi da jan haɓarsa. Hashim ya saki murmushi mai sauti ya ce, "Allah ya sa ba laifi na yi ba, kin san ban so ranki ya ɓaci ki yi fushi da ni." Ma'ida ta cusa kanta a ƙirjinsa tare da lafewa ta yi shiru. Hashim ya ajiye robar madarar kan table center sannan ya tallafo ta. "Faɗa min na ji, menene?" Ya yi mata tambayar cike da kulawa. Ta girgiza kai ta ce, "Tsoro nake ji." "Tsoron me kuma, alhalin gani tare da ke?" Shiru ta kuma yi masa. Ya ƙara jawo ta jikinsa ya ce, "Ko mu fita shan askirim, hakan ya yi miki?" Kai ta jinjina masa. A tare suka miƙe suka je suka canza kaya. Wannan karan da kansa ya tuƙa su zuwa wani haɗaɗɗen wurin shaƙatawa. Kula ta musamman Hashim yake baiwa Ma'ida. Poster ta saka ta jin zuciyarta fayau babu ƙunci. Sosai ya nuna mata gari. Sannan ya yi musu shopping kafin su dawo gida. Tamkar yadda sabbin masoya ke ɗaukin juna, to su ma hakan ce ta kasance da su. Wanka suka yi tare, bayan sun fito shi ya wuce masjid, ita kuma ta yi sallah a gida. Suna idawa ya dawo gefen ta ya zauna tare da soma cin fruit ɗin da ta yanka. Ta ɗan saki murmushi ta ce, "Hashim, bani labarin ka mana." Ya dube ta kafin ya ce, "Wani iri kenan?" "Irin 'yan matan da ka yi soyayya da su." "Gaskiya ba su da wani yawa, biyu ne zuwa uku, kuma duk cikinsu ɗaya ce ta wahalar da ni, ta jefa ni cikin ƙunci da kika same ni ciki na rashin magana." Sai kuma yi shiru yana jin ciwo. Ma'ida ta ce, "Tana ina yanzu? Ko ta yi aure ne ta barka?" "Dama matar aure ce, yaudara ta kawai ta yi, sai da ta bari na kamu da tsananin santa ta Sanar da ni a ƙurarren lokaci, don tana tsaka da shaida min mijin nata ya zo ya fincike ta. Tun daga kuma wannan ranar ko a hanya ban sake ganin ta ba. Wani haushi ya rufe Ma'ida, don a yadda take kallon fuskar Hashim yanayinsa ya nuna har yanzu yana son ta, amma ta daure ta ce, "Amma kana da hotonta har yanzu?" Kai ya jinjina mata kafin ya miƙe ya shiga ɗakinsa. Babu jimawa kuwa ya dawo hannunsa riƙe da hoto. Ma'ida ta karɓa tana kallon kyakkyawar baturiya a cikin kwanyarta, take jin ana yi mata bayanin budurwar jikin hoton. "Wannan Surabiya ce, 'yar sarkin aljanun ruwa. Ita ɗin ta kasance macen kifi, rabinta ne kawai na mutum. Kamar yadda tarihi ya nuna, sirin suna shigowa duniyar bil'adama har su ja ra'ayin jinsin. To hakan ne ya faru da Hashim, kuma tana nan kusa da shi, saura ƙiris ta zo gare shi." "Taya dai?" Hashim ya faɗa yana dafa kafaɗar Ma'ida. Ta wani zabura a tsorata tana mai sakin hoton tare da dafe kanta ga dukkan hannuwanta, ta fasa ihu saboda har yanzu muryar da ke yi mata magana cikin kwanya bata daina ba. Hankalin Hashim ya yi mugun tashi, yana shirin taɓa Ma'ida sai ya ga hoton da ke yashe ga ƙasa ya miƙe tsaye tare da ƙara girma. Bai ida firgita ba sai da ya ga budurwar cikin hoton ta fito tana taka tiles ɗin ɗakin. Muryarsa na rawa ya ce, "Surabiya." Ambaton sunanta ya saka Ma'ida buɗe idonta da ta rumtse gam. Nan ta yi tozali da farar mace mai gashi baƙi ƙirin mai kuma tsayi. "Sai yau kawai ka tuna da ni? Na daɗe ina jiran wannan lokacin, sama da shekaru 3 nake shawagi a duniyar ku amma ban gan ka ba." Ta yi furucin tare da kama hannun Hashim ta miƙar da shi tsaye. Ma'ida ma tashi ta yi tsaye tana kallon ikon Allah. Bata firgita ba sai da Surabiya ta juyo ta ga zallar kyawunta. Ta rausayar da kai ta ce, "Na gode sosai." Sai kuma ta ja hannun Hashim ta bi ta windo da shi suka wuce shu. Zuwa wannan lokacin kwanyar Ma'ida kasa jura ta yi, kawai sai ta zube a sume. Sai a washe gari ne direban ta ya shigo ya same ta a yashi, shine ya kai ta asibiti. Kwanan ta 2 kafin a samu ta daina surutai. Lambar Sakinatu ta bayar aka kira gidansu aka sanar. A washe gari kuwa daɗin ta ya iso ƙasar Canada. Ma'ida na ganin sa ta je ta faɗa jikinsa tare da soma basa labarin abin da ya faru, amma sai ta lura tamkar ma bai yarda da ita ba. Dan a likita ya soma tambaya, "An duba ta sosai kuwa? Me ke damunta? Ya take magana irin haka?" Dakta ya ce, "Abin da na lura jinnu ne a tare da ita, don mun yi scanning ɗin ƙwaƙwalwarta komai normal." To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Zawarci.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba,